Shin ko mai sauraro ya san bayanin sabon albam ɗin fitattun jaruman arewacin Najeriya guda uku? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuma sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Wanda zai kyautu in wani farkon kasancewa ka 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 taɓa mana alamar subscribe, domin a halin yanzu mu bayyana muku, ma'ana mu warware muku zare da abawa bisa ga cikace na ce da ake ta yi tsakanin jaruman guda uku, Hamisu Breaker, Auta MG da kuma Umar M Sharif. Babu shakka irin jarumai su aka fitar ma'ana zakaran gwaji a cikin shekarar 2020 ma'ana da biyar da shida ma kai baki ɗaya. To, bari mu ɗauka muku fitattun jarumi na farko, wato Umar M Sharif. Sanin kanka ne Umar M Sharif jarumi ne haziki fasihi wanda ya shura don fannin waƙoƙin soyayya. Wanda inda kana magana waƙoƙin soyayya, Umar Sharif yana da rumbu-rumbu da buhu na waƙoƙin soyayya. Wanda tabbas Umar Sharif waƙoƙinsa ba iya gidan Najeriya suke karaɗewa ba, har da irin su Kamaru, Chadu, har da Morocco, har ma da Nijar da nan gida Najeriya baki ɗaya. Wanda suke masa laƙabi da Umar Sharif Cigari, duba da abin da yasa suke ce masa haka, duba da yayi zamani tare da ma'ana jami'ar waƙa wato Nura M Inuwa, wanda sun ɗan yi tashe lokaci da duk da dai a lokacin Nura M Inuwa ya ɗan fara ma'ana yin ƙasa kenan, ma'ana lokacin Umar M Sharif kuma ya taso har suka ɗan gabza baki ɗaya tare, kuma har ya yi ƙarko har kawo yau dai ana ɗan fafata da ma'ana Umar M Sharif, kuma inda suke waƙa tana mutane suna jin daɗinta, musamman ma abota soyayya. Babu shakka dai Nura M Inuwa, afuwan, babu shakka dai jarumi Umar M Sharif ya zama fasihi wanda mutane sun ji waƙoƙinsa kuma suna jin daɗin su. To kuma tsallaka wajen ɗayan, huta lafiya. Tofa Auta MG Boy kuma mutum ne wanda duniya ta shaida shi wajen fannin kafiyar waƙa, tun daga fannin waƙarsa mai suna Baba A Yi Min Aure har kawo yau waƙarsa ta zama zakaran gwajin dafi, wanda ko yanzu ka duba cikin shafinsa na YouTube babu waƙar da ta yi trending ta samu followers fiye da wannan waƙa tasa mai suna Baba A Yi Min Aure. Wanda wasu ke kokwanton cewar Auta MG ba ɗan Najeriya ba ne, duba da yadda yake da ma'ana alaƙa da mutanen Nijar. Duk inda ka zagaya mutanen Nijar, har can ƙasar Nijar ya je ya yi show, kuma mutane sun gansa kuma sun ji daɗin haɗuwa da sa, sun basa ma'ana kyaututtuka da dama. Babu shakka a baya wasu na masa ma'ana gori da fannin waƙa wanka. To amma idan ka duba mai sauraro, kalli wannan bidiyo, duk wanda ya san ma'ana inda ake ɗaukar wanka, babu wanda zai kushe wannan wanka na Auta MG Boy wanda muka saka a jikin wannan fasta. Babu shakka Auta MG Boy mutane sun san waƙarsa kuma suna jin daɗinta. Haka kuma mun tsallaka wajen ma'ana cigari wato Hamisu Breaker. To a wannan dai tukucin da za ku yi mana a wannan batu da mu fara baku, kafin ku ba mu baku ku zana mana alamar subscribe da ku mana share domin mu baku bayanai na kala-kala har da waƙoƙinsu wanda za su saki a cikin shekaru 2026 nan. To mai sauraro, idan baka manta ba, Hamisu Breaker jarumi ne wanda mutane sun yarda da shi a fannin yi wa kamfaninnika waƙa da waƙoƙin soyayya da kuma waƙoƙin gidan biki, wanda Hamisu Breaker yawancin gidan biki ma idan ba a gayyace sa ba sai aka kamar biki bai kai ba. Wanda a wannan lokaci duba da idan mai sauraro mai manta akwai wata jaruma da ta yi shura da ake mata laƙabi da Shafawa da ya kaza ya samu waƙa, kuma wannan waƙa ta yi sanadiyar ɗagawa kariyarsa cikin wannan shekara 2026, duba da ɗan kwanto da ya yi a baya. To sauraro, duka duka ana muka ƙarshen shirin namu. A halin yanzu za mu kunna muku batu, ma'ana ku bi mu cikin bidiyon nan dai har ƙarshe domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode.